Bismillahirrahmanirrahim. Ramla, babi na 11. Ba sai kin raka ni ba, ko kin manta kina da baƙuwa ga ta nan kwance? Ki yi mata abincin kawai ku ci tunda mu mun tafi. Ta yi maganar tana tafiya. Ɗaga mata hannu Ramla ta yi, sai mun yi magana tawan, akwai labarai. Ɗan zaro ido Jidda ta yi cike da yarda. Shikenan, za mu yi chat. Ta gyaɗa mata kai ta fice. Cikin zafin nama Afi ta miƙe daga kwancen da ta yi ta yi lamo, zuciyarta na mata suya na abin da Ramla ta ce. Ke ko Anti Jidda, kina ina ƙawarki za ta ƙwace miki miji? Gaban Jidda ya yanke ya faɗi. Ban gane ba, waye zai ƙwace min miji? Wace ce ƙawata? Cikin sarƙewa ta yi maganar. Murmushi mai ciwo Afi ta yi, to ni dai ban yarda da wannan ƙawar taki ba Ramla, don tana yawo da mijinki a gaban mota. Ajiyar zuciya Jidda ta sauke ta yi murmushi. Eh, yana ɗauko ta ya ajiye ta a hanyar gidansu, kin san wajen aikin su ɗaya da yayanku. Harara Afi ta watsa wa Jidda har sai da ta ji bata ji daɗin kallon da ta yi mata ba. Ko ba komai antinta ce matar yayansu. To tare suka zo gidanmu jiya da Yaya Abdallah, wai ta zo fitsari, har ta kawo wa su Mina turare da ni kaina ta kawo mana. Kin ga kenan ta san da zuwan gidan, tunda ta yi guzurin turare ba fitsarin ya kawo ta ba. Bugun zuciyar Jidda ne ya tsananta, nan da nan gumi ya shiga karyo mata ta ko'ina. Maganar Afi ke mata yawo a kunne, kina ina za a ƙwace miki miji? Wane irin ƙwace miji? Ta yaya Ramli za ta ƙwace mata miji? Bayan mijin nata ne ita kaɗai. Na tabbatar Abdallah ba zai taɓa ba wa Ramla fuskar da zai sa ma ya ji yana son ta ba. Babu wannan a tsakaninsu. To meye nata na ba wa su Afi turare? Kuma fitsari ta je gidan? Shiru tai tana tunani yayin da Afi ta tsare ta da ido tana ƙoƙarin gano wani abu a fuskarta. Kwantar da kai Abdallah ya rasa abin da ke damunsa. Zuciyarsa cunkushe take da tunani kala-kala. Babu wanda zai ba su shawara face Bilal amininsa. Duk da ba komi ba ne yake faɗa wa Bilal ɗin da ya shafe sa. Amma har ga Allah Jidda ta ɓata masa rai yau. Tun da yake bai taɓa fitowa gida zuwa ofis a birkice ba sai yau da ta kwanta tana barci. Saboda kwana da take yi daddanna waya. Har ya kai ta bar sa da yunwa. Ya fito bai ci komi ba. Sai Ramla ce ta damu da shi take san masa abincinta. Yarinyar da yake wulaƙanta ta baya ba ta fuska. Duk saboda kada wani abu ya shiga tsakaninsa da ita, har ya zama na cin amana. Amma duk yadda yake ƙoƙarin kare mutuncinta, yake neman mata abin da zai gina ta a rayuwa, duk ba ta gani. Gani take masa waɗannan ƙananan iskancin. Runtse idon sai yana mutuwar son matarsa, amma waɗannan canjin da ta tsiro da su da wasu halaye suna jefa sa cikin garari. Jiya yana lura da ita, ko da yake biya mata buƙatar ta sam hankalinta baya wajensa. Yana wani waje daban, sai wani cika take tana batsewa kamar dole. Kullum Ramla neman hanyar da za ta kusanta kanta da shi take, amma ita tana neman hanyar da za ta nisanta kanta da shi. Allah sarki Ramla, da tana nan da yanzu ta shigo ofis ɗinsa ya fi sau 5. Ko da ba zai mata magana ba ko ya jikinta oho. Turo ƙofar da aka yi ne ya sa ya buɗe idanuwansa. A hankali, ƙamshin turaren Bilal ya bugi hancinsa. A hankali ya ɗago kansa da jajayen idanuwansa da suka ƙanƙance. "Welcome my man," ya ce a disashe. Shigowa Bilal ya nemi kujera ya zauna, ya miƙa masa hannu suka tafa suka gaisa. Ya na ganka haka ranka ya daɗe, me yake faruwa da kai ne haka? Ajiyar zuciya Abdallah shiru ya yi jim yana tunani. Babu komi, halin mata ne ya motsa wallahi. Sam Jidda bata kyauta min ba, horo take min akan rashin bata lokaci na. Sam ta kasa gane muhimmancin aikina wallahi, sai ta rinƙa ganin kamar aikin ya fi ta muhimmanci. Kuma wallahi ina son ta, ina son in canza, ita ce bata san yadda za ta canza nan ba. Yayi maganar a kausashe cike da damuwa da sanyin jiki. Tsira masa ido Bilal ya yi kafin daga bisani ya girgiza kai. Ka yi haƙuri Abdallah, amma kai ma baka kyauta ba, kuma ka yi kuskure babba. Cikin rashin fahimta yake kallon Bilal ɗin ba tare da ya ce wani abu ba. Da alama ƙarin bayani yake so. Eh, ka yi kuskure, domin kuwa kowace mace tana son kulawa da soyayya. Kai kuma aikinka ya fi komai muhimmanci a wajenka. Taɓa baki Abdallah ya yi. Inda ba na son ta ba zan aure ta ba, wacce soyayya kuma zan nuna mata bayan wacce nake yi mata yanzu? Tunda har na aure ta. Ko ka manta cewar akwai 'yan matan da suke so na na ƙi su na aure ta? Sannan ka ce min wai bana nuna mata kulawa da soyayya, ina yi mata ba dai ta da godiyar Allah ne. Kuma bata san yadda za ta zauna da ni ba ne.
Fine, ita ta jiyo, ni yadda zan rayu cikin farin ciki nake planning. Ni ba ni da matsala. Ina ci da ita, ina mata sutura, ina mata komai. Then what again? Zuwa wannan lokacin Abdallah ya tunzura, cikin ɗaga murya yake maganar. Girgiza kai Bilal yayi, lalle akwai matsala, dole Jidda ta nemi mai sa ta farin ciki. A hakan yana hango soyayyar Jidda a idon Abdallah, yana son ta tunda abubuwan da take yi ya dame sa. Amma yana yaudarar kansa, zuciyarsa na gab da bugawa, don tabbas ya yi kuskuren rasa ta. Shi zai aure ta, ya nuna mata soyayyar da ta rasa, kuma ko zai mutu kuwa sai dai hakan ya kawo sanadiyyar rabuwarsu. Ka gayyato ni na zo wajenka ne ka ɗaga min murya kai min masifa kamar ɗanka? Ko ko Jiddar ce a nan wajen da kake wannan zaburar? Ina ce maslaha da shawara kake buƙata ya sa ka kira ni. Baka bani damar baka ba kake cika kana batsewa, kana ɗaga min murya. Ko ka manta waye Bilal? Ni bana son hakan. Baka da niyyar bani shawara ai tunda kana neman hanyar goyon bayanta. Bayan har yau baka santa ba, baku haɗu ba. Ni kar ka faɗa min abin da zai ƙara min ɓacin rai cikin wanda nake ciki. Zuwa wannan lokacin Bilal ya zuciya, ya miƙe don babu abin da ya tsana irin a rinƙa gasa mai magana ana ɗaga masa murya. Tun da haka ne, kada ka sake nema na akan matsalar ka da matarka, idan wani abu ne da bai shafi matarka ba za ka iya kira na. Amma ba zan ɗauki ka rinƙa ɗaga min murya ba, ka gane ko? Shi kansa ya zuciya. Ficewa ya rufo ƙofar ofis ɗin, jikin Abdallah ya yi sanyi. Me yasa ya yi wa aminin nasa haka, bayan shi ya neme sa? Sai dai ba zai iya ajiye aikinsa da activities ɗinsa ya tsaya lallashin mace ba. Kamar ita ce za ta nema masa kuɗin da zai gina future ɗinsa. In dai akan Jidda ne, ba zai ƙara neman sa ba, zai share maganar, zai bar ta da halinta. Sannan zai yi ƙoƙarin rinƙa sakewa Ramla ko yaya ne, tunda ita ma tana da tarbiyya kamar Jidda. Dafa kansa ya yi, zuciyarsa na ta farfasa kamar za ta fasa ƙirjinsa ta fito. Gudu yake a titi cike da baƙin ciki, Bilal minti-minti yakan ja tsaki. Lallai Abdallah shine musabbabin jefa Jidda cikin wannan halin da suka tsinci kansu. Kuma da alama tana son sa, yana gane tana shiga damuwa da tunanin mijinta duk sanda suke tare. Abdallah zai sha mamaki idan haka ne yanzu ya soma son Jidda, kuma zai ci gaba da faranta mata har zuwa lokacin da zai ƙwace ta. Ya mallake ta bai cire rai ba. Abdallah kuwa takardu ya soma tattarawa, baya jin zai iya ci gaba da aikin, idan ya je gida ya ci gaba. Zai yi aikin komai dare, amma yanzu zuciyarsa ba ta yi masa daɗi. Cire laptop ya yi jikin caji ya sa a jakar laptop ɗin ya rataya. Kallon basket ɗin Ramla ya ja tsaki, ya tafi da shi gida ne ko ya bar sa. Idan ta zo gobe ta tafi da shi. Amma kuma kwanukan za su bushe. Ɗauka ya, bari in je gidan Hajiya, daga nan in biya gidansu in ba ta abinta. Parking ya a parking lot ya fito, zuciyarsa ba ta masa daɗi. Haka suka gaisa da Shu'aibu direba ya wuce cikin gida. Da Mina ya karo tana sanye da wando ya matse ta iya gwiwa, kanta babu ɗan kwali da waya a kunne. Ke me haka, uban me kike a nan a haka? Cikin tsawa ya yi maganar da Mina ta razana, a jikinta rawa yake yi. Ta datsa wayar ta kwasa da gudu ta cikin gida, yana biye da ita a guje ya shiga falon. Idonta firi-firi, me haka ke kika kwaso a guje? Hajiya na zaune da wata mata suna ɗan kama da ita, daga gani ƙanwarta ce. Da sallamarsa ya shigo, a kin gani Hajiya Binta, ashe yayansu ne ya warto ta. Shi ne ta shigo a haka a guje. Yar dariya Hajiya Bintu ta yi. Tsugunnawa Abdallah, ina yini Momi Bintu? Lafiya lau Abdallah, an taso aikin? Eh, Umma ina wuni? Barka da yamma, lafiya lau barkanka, an taso? Eh, ya ce ya miƙe yana ƙoƙarin zama kujera. Ina abokiyar aikin naka Ramla, yau bata zo ba, bata biyo ka ba? Gabansa ya faɗi, kar dai halin kirki da Ramla ta yi wa Umma ya sa har take tambayar ta. Abin da tun da yake bata taɓa tambayar Jidda ba. Eh, ba mu tare, ta zo ta tafi gida saboda ba ta jin daɗi. Ayya Allah sarki, ‘yar kirki, Allah ya sawwaƙe. Ai sai ka je ka gaida ta, ko ba komi abokiyar aikin ka ce. Jim Abdallah bai ce komi ba ya sunkuyar da kai. Yanzu gashin har hajiyarsa tana damuwa da Ramla saboda halin da na damuwa da mutane da rashin fushi. Ita ko kullum complain, ba ta yin abin da Umma za ta so ta. Kusan minti 10 sannan ya miƙe, zan wuce Momi da Umma. To sai da safe, a gaida gida. Hajiya Binta tana fara'a ta ce a gaida Jidda, na yi fushi ba ta zo ba. Jinjina kai yayi yana ci gaba da tafiya. Hajiya, wace ce abokiyar aikin Abdallah kuma? Hajiya Binta ta yi tambayar. Wata 'yar kirki ce, har nan sun zo da Jiddar, ƙawarta ce. Kuma tare suke aiki da Abdallah. Yarinyar akwai hankali da tarbiyya, ni da aurenta zai yi ma har sadaka sai na yi. Haba Hajiya, ke ko har yanzu ƙiyayyar 'yar nan tana ranki? Ita wannan ɗin kin san halinta na ɓoye-ɓoye. Ban ba da goyon baya ba.
Ba zan taɓa son Jidda ba, tunda tun farko ba son auren nake ba. Wannan ɗin ma ba wai zan ce ya aure ta ba ne, idan har ya ce zai aure ta ne zan amince. To Allah ya kyauta, yamma ta yi, bari in koma, ni na baro yara. Tare suka miƙe suka nufi hanyar fita. A kwance take a kujera ta shiga Instagram tana duba post, ta shiga na Abdallah tana kallon post ɗinsa. Shiga ta yi followers ɗinsa ta yi tozali da sunan Bilal. Zaro ido Ramla ta, to ko dai Abdallah ya san Bilal ne? Ko dai ya san kwarton matarsa ne? Murmushi ne ya suɓuce mata, call ɗin Abdallah ta ga ya shigo, gabanta ya yi faɗi. Ta zaro ido, mamaki ne ya kashe ta. Abdallah ke kiranta a waya da kansa? Kallon call ɗin ta bugun zuciyarta ya tsananta, rufe idanuwanta ta yi, wani daɗi ne ko farin ciki. Da sauri ta buɗe ta danna receive, cikin siririyar murya ta ce, "Assalamu alaikum." "Wa alaikum salam, ina ƙofar gidanku. Ɗan fito." Yana faɗin haka ya datse wayar, ji ta kamar an soka mata mashi. Mutuwar zaune ta, Abdallah a gidanmu? Ta ƙwalla wata ƙara da mahaifiyarta ta faɗo ɗakin a guje. "Lafiya dai Ramla?" "Wayyo Allah daɗi," ta faɗa cike da farin ciki. Jidda kuwa kallon Afi take yi yadda take magana cike da hikima, amma bata gasgata cewar Ramla za ta iya auren mata miji ko ta raba ta da mijinta ba.
Cikin sauri Ramla ta ƙarasa gaban madubi tana kallon kanta, babu kwalliya a fuskarta, amma yadda fuskarta ta ita kanta ta yi wa kanta kyau. Nan da nan ta warware gashinta ta gyara fakin, ƙananan kalaba da ke kanta ta bar guda ta gefen fuskarta, fauda ta shafa da lip gloss, ta gyara rigarta cikin mintunan da ba su wuce 5 ba. Can gefen gado ta hango baƙin gyalenta ta ɗauka ta yana kanta, har za ta fita ta dawo ta feshe jikinta da turare. Ƙarar buɗe ƙofar ta sa duka suka juya da duban su gare ta, har umman ta kallon 'yar tata take yi. "Ina zuwa kuma Ramlatu da yamman nan?" Farar da manyan fararen idanuwanta. "Umma, baƙo ne a waje, ina zuwa. Idan na dawo zan yi miki bayanin komi." Bata jira cewar Umma ba ta fice, suka bi ta da kallo. Ki ya yi wa motarsa yana son tafiya, kusan minti 10 bata fito ba. To me take yi? Ya ja tsaki. Hango ta ya sa ya dakata. Fuskar ta sai sheƙi take yi, ga wani annuri da ke fita. Kallon ta yi sau ɗaya ya kau da kansa har ta ƙaraso. Gefensa ta tsaya mazaunin direba daga waje. "Ina yini Sir Abdallah? Fatan kana lafiya." Jinjina kai yayi ya ja numfashi ya furzar yana shaƙar ƙamshin turarenta. "Lafiya lau, ya jikin?" A taƙaice ya tambayar haɗe da kallonta cikin wani yanayi.
Take Ramla ta fahimci yana cikin wani yanayi mai kama da damuwa, don haka ta nisa cike da kissa. "Lafiya lau, sai dai ina ta kewar aikina yau kawai ban ji daɗi ba. Baro ka da nai da ayyuka. Fatan dai ka samu gamawa ba tare da wata matsala ba." Jinjina mata kai yayi, "I, na gama." Hannunsa ya kai kujerar da ke gefensa inda ya ajiye basket ya ɗauko. "Ga basket ɗinki, na gode sosai." Hannu ta sa ta karɓa har da ɗan durƙusawa tana karewa fuskarsa kallo. Wata soyayyarsa kuwa sai fusgarta take. "Sir na ce ba?" "Ina sauraron ki, ya dai?" Muryarsa a dasashe ya yi maganar. Ta ce, "Na lura kamar kana cikin wani yanayi na damuwa. Na gano hakan ne a fuskarka da ƙwayar idonka. Ina iya hango ɓacin rai ƙarara a fuskarka." Da sauri ya juyo ya zuba mata narkakkun idanuwansa da suka yi jajir. Ita ma shi take kallo cikin wani salo da ɗaukar hankali take kallon nasa. Shi ko mamakin yadda ta gano yana cikin damuwa da ɓacin rai ya sa yake kallonta. Har yaushe suka keɓe ko suka yi daɗewar da za ta san ɓacin ransa da damuwarsa, saɓanin matarsa da kullum suna cikin gida tare, ba ta san damuwarsa ba, ba ta duba yanayin da ya shigo gida da shi, sai dai ta hau complain. Yau zai gwada ta ya gani tunda har ƙawarta ta san damuwarsa. Cije leɓe ya girgiza kai, "Babu komai Ramla. Allah ya sawwaƙe, idan ba ki samu damar zuwa ba gobe ki huta sai Monday." Gabanta ne ya faɗi jin ya ambaci Monday. Anya za ta iya haƙuri da rashin ganinsa har zuwa Monday kuwa? Ina, hakan ma ba zai yiwu ba. "Ai na sha magani, an yi min allura. Insha Allahu zan yi ƙoƙarin zuwa ko don in tallafa maka goben." "Ok, babu laifi, take care." Ya tada motarsa ya ɗan ja baya tana kallonsa. "Na gode Sir Abdallah, Allah ya ƙara girma." Jinjina mata kai yayi ya ja motarsa ya yi reverse. Yana ƙoƙarin barin anguwar tana tsaye tana bin sa da kallo. Murmushi ne ya suɓuce mata. Akwai ƙamshin nasara. Na kai mataki na farko na mallakar Abdallah.
Ta furta a fili ta juya riƙe da basket ɗin take takunta ɗai-ɗai mai kama da yanga. Labulen falon ta yaye ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Ganinta cike da annuri ya sa ƙanwarta faɗin, "Anty Ramla, kin ganki kuwa? Daga ganinki kina cikin farin ciki. Kin samo mana yaya ne? Can't wait. Ni da Umma, mamakin yadda muka ga an zo wajenki muke yi, tun fitarki muke magana." Ta ƙara tsalle ta zauna cike da murna. Ɗan hararta Ramla ta yi. "To azarɓaɓi har da you can't wait ko? You can't wait for what?" Ta harare ta. Umman ta amshe zancen. "Ni dai na ƙosa a yi mun bayani don na ƙagara. Yau Ramla ta wani ya zo ya yi sallama a waje ta fita, ba tare da ta kore sa ba. Na ɗauka ma Mus'ab ne ya zo. Ai kun daidaita kin amince ya sa kika fita." Turo baki kaɗan gaba ta yi. "Ba Mus'ab ba ne Umma. Abdallah ne mijin Jidda fa ya zo. Wai kin san me? Jidda fa ta dage sai Abdallah ya aure ni, shi ne har da turo sa ya zo duba jikina." Zaro ido Umma ta yi, "Ke Ramlatu, Jidda kanta ɗaya kuwa? Shi ne za ta ce ki auri mijinta? To ita ai ba a haka, sai ta yi miki addu'ar ke ma Allah ya fito miki da naki. Ni dai ina ga da kamar wuya haɗa miji da ƙawa." Miƙewa Ramla ta yi. "Umma, to a kan hakan har fushi ta yi da ni, shi ne kika ga da ya zo na fita mun yi magana. Ni dai idan na samu mijina aure na zan yi, ba zan auri mijinta ba." Tana gama maganar ta nufi kicin da basket ɗin a hannunta. Gyara zama sosai ƙanwar Ramla ta yi. "Umma, duk yanayinki ya canza, mai ya sa? Don Yaya Ramla ta faɗa miki abin da Anty Jidda ta ce?" Ta taɓe baki. "Abin da kamar wuya ne Nana." Fitowar Ramla ta yi daga kicin da filet ɗin abinci ta nemi waje ta zauna. "Wai ina sauran yaran gidan ne Umma?" "Sun je lesson, suna hanyar shigowa." Ba ta rufe baki ba ta jiyo hayaniya. "Ga su nan ma." Girgiza kai kawai Afi ta yi don ta san Jidda ba za ta taɓa yadda da maganarta ba. Sai kawai ta kau da maganar cike da baƙin ciki. "Anty Jidda, mijinki na gab da dawowa, tashi mu shiga kicin. Ko kuma me zan dafa muku mai sauƙi ki shiga ki yi wanka kafin nan na ɗora girkin." Ajiyar zuciya Jidda ta sauke. "Ko me ma ki dafa Afi, bari in shiga in yi wanka, tun safe a hakan nake." Miƙewarta ke da wuya Abdallah ya buɗe ƙofar ɗakin. "Assalamu alaikum." Ciki-ciki ya yi sallamar. Afi da fara'arta ta amsa saɓanin Jidda da ta bi sa da kallo, har ya tuɓe takalminsa. "Barka da zuwa," ta ce murya a shaƙe. Kallon ta ya yi ya kau da kai, sai kuma suka haɗa ido da Afi, hakan ya sa ya ɗan saki fuskarsa. "Afnan, ashe kina nan, shi ya sa ban gan ki a gidan Umma ba ko? La ka biya gidan Umma ne? Ai ko ina nan tun ranar, nan na wuni ma." Neman waje ya yi ya zauna. Ita ko Jidda kallo take bin sa da shi, kamar mutum-mutumi. Kujerar da Bilal ya zauna ɗazun nan Abdallah ya zauna. Ƙamshin turaren Bilal ya bugi hancinsa. Ɗan yatsuna fuska ya yi yana waige-waige. "Ya dai Yaya?" cewar Afi. Girgiza kai ya yi, "Kawo min ruwa Afnan," ya ce yana cire rigarsa. Wani sabon salo Abdallah ya dawo da shi, tana masa sannu da zuwa ma kamar tana takura sa. Ji yadda yake ɗaure fuska kamar an yi masa wani abu. Duk take-takensa na kaɗan ta buƙaci lokacinsa ne, idan haka ne ya makara, don ta daɗe da watsi da wannan buƙatar, duk yadda ta kai ga son sa kuwa. Ba ta ce komi ba ta wuce ciki. Bin bayanta ya yi da kallo ya girgiza kai. Ji yadda ta tsaya masa kamar gunki babu ko ya aiki balle ta lura da yanayin nasa. Shin me ke damun Jidda ne? Ajiyar zuciya ya sauke ya furzar da iska daga bakinsa. Yana son matarsa, amma sababbin halayen da ta ɓullo da shi ne bai gane musu ba. Sannan ita ba ta san yadda za ta yi masa magana cikin kwanciyar hankali ba. Sai dai daga ya yi magana ta ji haushi. Ko ba a faɗa masa ba ya san wucewar nan da ta yi haushi ta ji. Ya ja tsaki. Tire Afi ta dire masa na kwaf da gorar ruwa faro mai sanyi. "Bari in shiga kicin, yau girki na za ku ci kai da Anty Jidda. Allah ya sa dai kin iya," ya ce cikin sigar tsokana, amma fuskarsa a murtuke. Saboda hali irin nasa ta san tsokanar ta yake, ya sa ta yi dariya. Sosai ya sha ruwan sannan ya miƙe ya nufi bedroom ɗinsa. Cak ya tsaya mamaki ne ya lulluɓe sa, ganin yadda ya fita ya bari haka ya tarar. Mai ya samu Jidda ne haka?
Abin da ba ta yi shi ne ta tsiro da shi yanzun? Bai gama tunani ba ta shigo ɗakin da sallama ɗaure da towel. Wuce sa ta yi ta ajiye kaskon turaren wuta mai ƙamshin gaske a kan madubi, sannan ta shiga gyara gaban madubin. Ta dawo kan gadon yana satar kallonta. Ko kallonsa ba ta yi ba, aikinta kawai take yi.
Assalamu alaikum mata ‘yan uwana, sunana Hajiya Mira mai kayan mata, kamar yadda kuka fi sani na da abokiyar nishaɗi. Ina matan da suka daɗe suna neman maganin gyaran breast, wato mai gida welcome. Ina macen da ta shayar nononta ya zube ya lalace ya koma tamkar silifas take buƙatar ya ciko ya tsaya kamar na budurwa. Ina ‘yan matan da nononsu ya kwanta tun kafin su kai ga yin aure suke buƙatar su taso da shi su dawo da martabarsa. Ina zaurawan da suke so su yi aure amma suna so su dawo da martabar nononsu. Ina matan da suke da ƙananun breast suke buƙatar ya ƙara girma ya kuma cicciko. Ina matan da suke da manyan breast amma sai dai ya kwanta suke buƙatar su ɗago shi ya tsaya cak ya koma ɗan daidai. Muna da ingantaccen maganin gyaran breast, wato mai gida welcome, wanda an gwada ba sau ɗaya ba sau biyu ba kuma an dace. Magani ne sadidan na gyaran breast. Ina masu cewa sun gwada magungunan breast amma duka bai musu ba. To ki gwada wannan maganin gyaran breast ɗin na kamfanin Mirabi kayan mata. Tabbas daga ranar matsalarki ta ƙare. Idan har baki da mai gida welcome, da me za ki dinga wa mai gida oyoyo idan ya dawo? To kin bari breast ɗinki ya lalace, ya mai gidanki ba zai yi sha'awar ƙaro aure ba? Domin shi ne abin da ya fi ɗaukan hankalin ɗa namiji akan duk wata ‘ya mace. Don haka ga masu buƙatar ingantaccen maganin gyaran breast, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira wato abokiyar nishaɗi akan wannan nombar 081 42 80 0199. 08142800199 ko kuma 070 68 55 80 96, 07068558096. Za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma ku same mu a WhatsApp. Ga mutanen Saudiya kuma za su iya tuntuɓar wannan nombar 0597 34 38 49, wato 0597343849. Ga mutanen America, US, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya mana magana ta WhatsApp a kan wannan nombar 081 42 80 0199.